Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Karagar Izza. Littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shirihar Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata, amma kafin nan kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata. Su Boka Uddai sun yi kwanaki 9 a cikin sabuwar masarautar Sautar. A kwanaki taran da suka yi, sun fahimci cewa Sarki Kifiyan na ƙoƙarin gano wani abu a cikin masarautar, saboda haka suka zurfafa bincike, sai suka gano cewa karagar Izza na cikin wannan masarauta, amma babu wanda ya san inda take. Tsawon shekaru 10 kenan Sarki Kifiyan da jama'arsa ke bincike saƙo da lungu na masarautar, amma sun gaza gano komai. Wannan al'amari shi ne ke matuƙar damun Sarki Kifiyan. A kullum tunaninsa a ina zai ga wannan karaga. Kwatsam Sarkin Bokaye Uddai da jama'arsa na zaune a masaukinsu suna cin abinci, sai suka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Suka kalli juna, sai Boka Uddai ya umarci Yarima Shafranu ya buɗe ƙofa kar uba. Yayin da Shafranu ya buɗe ƙofar, sai ya nemi ya sandare a tsaye cik, numfashinsa ya tsaya na wani lokaci. Ba komai ne ya sa shi cikin wannan yanayi ba face ganin Sarki Kifiyan tsaye a bakin ƙofar ƙiƙam kamar gunki. Da ƙyar Yarima Shafranu ya janye jikinsa, Sarki Kifiyan ya shiga, sannan ya mai da ƙofar ya rufe ta gam tabɗijam. Ganin Sarki Kifiyan ya shigo ɗakin, sai Boka Uddai da muƙarrabansa suka miƙe domin girmamawa ga Sarki Kifiyan. Ba su zauna ba sai da ya zauna. Bayan sun zauna, sai Boka Uddai ya dubi Sarki Kifiyan ya ce, "Marhabin da zuwanka babban sarki, da ka aiko da tuni mun zo gare ka." Sarki ya murmushi ya ce, "Kada ku damu, ku sani a kan buƙatata, a kan cikan burina zan iya girmama koma waye, haka zan iya kashe koma waye, saboda haka ku saurare ni da kyau. Da fari ina so ku sani, na ƙyale ku ne a raye domin na tabbatar za ku yi min amfani a wannan gwagwarmaya." Ya nuna Boka Uddai ya ce, "Kai boka ne mai cikakken ilimin tsafi, tsatsubarka ta gallabi mutane da aljannu, sunanka ya karaɗe duniya saboda hatsabibancinka." Ya murmushi ya ce, "Tabbas tarayya da kai dole in ƙaru." Sannan ya nuna Yarima Shafranu ya ce, "Kai ɗan baiwa ne kuma ɗan gado, tabbas baiwanka za ta yi min amfani a gwagwarmayata." Ya koma da kallonsa ga Boka Uttari ya ce, "Kai ma babban boka ne mai tsananin sa'a, domin kai ne ka gano wannan daji na Kandahar na takobin Izza. Ina da yaƙinin nan gaba za ka yi min amfani." Sannan ya mai da kallonsa ga Sarki Shirkan ya ce, "Kai hatsabibin sadauki ne, jarumtarka ta gani a faɗa ne, kuma kana da tsananin sa'a da rabo a dukkan abin da ka sa a gaba. Tabbas jarumtarka za ta amfani gwagwarmayata." Daga nan sai ya miƙe ya fara tafiya har ya iso ƙofa, sannan ya waigo ya ce, "Ku shirya domin tsakiyar dare zan zo gare ku, za mu yi tattaki ni da ku zuwa ƙoƙon Dalaza domin za mu yi bincike a cikin baƙin madubi." Jin Sarki Kifiyan ya ambaci ƙoƙon Dailus da kuma baƙin madubi, sai Boka Uddai ya miƙe cikin ɗimuwa da kaɗuwa ya kurma ihu abin mamaki, sai ƙaran ihun ya ƙi fita. Sarki Kifiyan ya murmushi ya ce, "Ka adana ihunka, zai maka amfani nan gaba, amma ba a wannan masarautar ba. Kai da jama'arka ku shirya domin tunkarar ajali yau da dare. Lallai ku yi kyakkyawan shiri domin tunkarar ƙoƙon Dailus tamkar tunkarar mutuwa ne gaba da gaba. Lallai ku shirya shirin karo da mutuwa a yau." Daga nan ya buɗe ƙofa ya yi waje yayin da Sarki Kifiyan ya fice. Sai Yarima Shafranu, Boka Uttaru da Sarki Shirkan suka dubi Boka Uddai a tare suka ce, "Ina ne kuma ƙoƙon Dailus?" Boka Uddai ya yi shiru na tsawon daƙiƙu 5 tamkar ba zai yi magana ba, sai ya numfasa sannan ya ce, "A kodayaushe idan mai tambaya ya tambaye ka ina ne ƙoƙon Dailus, ka ce masa turakan mutuwa, domin wani ƙoƙo ne da ke baƙin dutse ƙarƙashin baƙar inuwa wanda ake ma laƙabi da inuwar turin hatsabibai. Wannan baƙar inuwa Ratsa ta ba abu ne mai sauƙi ba, domin gayyan aljannu da rafanan da ke kai kawo a wannan inuwa tamkar ƙetare siraɗin mutuwa ne. Sannan da mutum ko aljan zai samu nasarar keta wannan inuwa har ya samu damar shiga ƙoƙon Dailus, to fa sai tsananin rabo da nisan kwana kafin ya fito a raye, domin cikin ƙoƙon akwai gayyan dodanni 3,000 maciya naman mutum da aljan, waɗanda kaifi da tsini baya ratsa su. Tabbas kashe dodo ɗaya yana daidai ne da yaƙar rundunar sadaukan aljannu 10,000. Ya ci gaba da cewa su dodannin nan suna bauta ma baƙin madubi ne, ba za su taɓa yadda wasu halittun su kusance shi ba, domin haka na nufin kawo ƙarshen rayuwarsu a duniya. Cikin damuwa Boka Udai ya kalli mutanensa ya ce, ƙila wannan dare ya kasance daren mutuwarmu ko kuma ya zame mana daren nasara. Daga nan sai ya buɗe jakarsa ya ɗauko wasu layu guda biyar ya ɗaura guda a wuyansa, sannan ya miƙa ma jama'arsa ɗaiɗai ya ce, ku rataye waɗannan layun a wuyanku. Lallai komai rintsi komai wuya, kada ku yadda ku ce fitan wannan sarƙa a wuyanku tamkar fitar rayukanku ne. Tun da suka sanya layun ba su rintsa ba, tsakiyar dare tsulu Sarki Kifiyan ya bayyana a tsakiyarsu turkashi. Ya yi wani shigan yaƙi, ya yi jugub, ya yi tunjim, tamkar zai yaƙi duniya. Kai in ka gan shi sai ka rantse dodo ne ko baƙin ifritin aljani. Da sauri suka miƙe suka yi gaisuwa ga Sarki Kifiyan. Sarki ya dube su ya ce, fatan kun shirya. A tare suka amsa da cewa, tafiya kawai muke jira ya shugaba. Sarki Kifiyan ya murmushi ya ce, ku zo mu je. Ya juya ya nufi ƙofa. Tafiyar daƙiƙu 60 suka yi suka isa bargan dawakai, suka tarar da manyan dawakai baƙaƙe siɗik tamkar giwaye, sai harbin iska dawakan suke yi. Sarki Kifiyan ya daka tsalle ya haye bisa doki ɗaya, dokin ya yi rimi gami da haniniya, su ma suka kama suka haye a tare, dawakan suka yi rimi da haniniya suka fita a guje tamkar fitan kibiya. Gudu dawakan suke yi tamkar za su tashi sama, duk da cewa ana tsananin baƙin duhu, amma dawakan sheƙa gudu suke tamkar rana. Sai da dawakan suka yi gudun sa'a biyu, kwatsam dawakan suka ja suka tsaya suka yi tirjiya suna rimi gami da haniniya. Su dai Sarki Kifiyan ba sa ganin komai face baƙin duhu, tamkar an binne su ne a rami. Ho ho! Kwatsam aka kwaɗa tsawon tsawa da walƙiya wanda ya haske ilahirin dajin tarkashi. To fa a sannan ne suka yi mugun gani, suka yi tozali da abin da ya tsaida dawakan nan. Tabbas duk halittar da ta yi tozali da masifar da suka gani, to fa in dai bai mutu ba, to kuwa sai ya suma a tsaye danƙari. Ba komai ne ya tashi hankalin su Boka Udai ba face lokacin da aka kwatsa tsawa da walƙiya, haske ya haske ko'ina, sai suka yi tozali da wasu furɗa-furɗan baƙaƙen aljannu masu siffar dodanni. Ganinsu kawai zai iya sa mutum ya bar duniya. Wani abin tashin hankali shine hasken ya gushe, duhu ya mamaye ko'ina danƙari. A tsorace Yarima Shafrano ya ce, wayyo abin bauta, ka taimake mu za mu mutu. Kai! Sarki Kifiyan ya daka masa tsawa, kai wawa, kada ka zamo mai karaya a rayuwanka. A koyaushe ka zamo mai cin galaba a kan tsoro. Kawai ka zamo tamkar Yarima Shamwilu yayin da ya tsinci kansa a tsakiyar gayyar baƙaƙen aljannu sama da 70,000 kuma a cikin tsananin baƙin duhu. Duk da cewa shi mutum ne su kuma aljannu, duk da cewa shi ɗaya ne su kuma suna da yawa, duk da cewa su suna ganin shi kuma baya ganin su, amma zarransa bata gushe ba, zuciyarsa bata sare ba, jin kansa bai sauka ba. Ya yi amfani da gogewarsa a duniyar yaƙi, ya yi amfani da jarumtarsa da sadaukantakarsa tare da ƙarfin takubbansa, ya ragargaza tarin tulin baƙaƙen iblisan a cikin baƙin duhun dare, ya gama da su baki ɗaya. Yarima Shafrano ya kalli Sarki Kifiyan ya ce, wane ne kuma Yarima Shamwilu? Wani gwarzon jarumin sadauki ne haka? Sarki Kifiyan ya ce, ho ho! Sarki Kifiyan ya ce, ho ho ho, buma tarkon kura, ba ka ƙi ƙarya, buma tarkon kura, ba ka ƙi ƙarya wuya ajali, tadda na kwance, garƙami wandon ƙarfe, garnaƙi namijin maza, dannau mai danne maza har lahira. Sarki Kifiyan ya ce, yaro, matuƙar kana son jin labarin wannan mahaukacin sadauki, to ka nemi littafi mai suna Zugar Maza. Daga nan Sarki Kifiyan ya yi tsawa yana mai cewa, mazaje, ku shirya shirin gwabzawa, ku sani rayuwanku tana hannayenku, kuma ku ne za ku ririta ta.
Ya sanya hannunsa a cikin jakar tsafinsa ya ciro wani farin dutse mai tsananin haske ya jefa farin dutsen sama danƙari. Tabbas tsafi gaskiyar mai shi ne, domin haka farin dutsen ya tsaya a sama tamkar tsayuwar rana, sannan ya haske ko'ina. Mugayen aljanun da suka ɓuya a cikin duhu suka fito sarari, sai muzurai suke yi suna muzurai tamkar mahaukatan zakuna danƙari. Sarki Kifiyan ya ce, mazaje ku sani wannan dutsen tsafi ne, kawai zai tsaya ne a sama na tsawon sa'a guda, daga nan zai ɓace, haskensa zai gushe, baƙin duhu zai dawo, saboda haka sa'a guda gare mu mu ratsa tsakiyar iblisan nan mu wuce, mu yi amfani da makamanmu domin mu kashe na kashewa, mu wuce da ƙarfin izzarmu. Ya kaurara murya ya ce, kuma ku sani duk wanda ya sake sa'a guda ta cika bai fita a cikin iblisan nan ba, to fa ya hallaka. Daga nan ya ma dokinsa ƙaimi ya fita a guje yana mai cewa, mu je. Ya kutsa cikin da'iran aljannu, su masu boka Udai suka yi bayansa suka faɗa sansanin hatsabibai. Wayyo, nan fa yaƙi ya kaure, aljannu suka fara kai musu farmaki da muggan makamai, su kuma suka himmatu wajen karewa da kuma mai da martani cikin zafin nama. Sarki Kifiyan namijin duniya ya riƙa zabtare kawunan iblisai da gatari, duk inda ya kai sara sai ya kashe masu yawa, kisa yake babu ji babu gani, yana kisa ne dokinsa na tsula gudu, shi ko boka Udai da ƙofofin tsafi ya riƙa karkashe shaiɗanun, ya dinga watsa musu wutar tsafi yana ƙone tsinannu tamkar ƙwari, shi ma yana yaƙar su ne dokinsa na tsala a zababben gudu. Amma fa al'amarin sarki Shirkan kuwa takubba biyu ya riƙe, ɗaya a dama ɗaya a hannun hagunsa, da kowanne kisa yake tamkar wutan daji. Baya saurara ma duk wani shaiɗani da ya kusance shi, ya hana maƙiya damar farmakansa, yana kisa dokinsa na kisa, yadda kowa ya kasance a wannan gumu haka shi ma Yarima Shafranu ya kasance, shi ma wata shafceciyar takobi ya riƙe a hannun damansa, a hagu kuwa ya damƙi garkuwa yana sara da suka kuma yana kare farmaki. Kisa yake tamkar mahaukacin zakin da ya haukace kuma ya tsinci kansa a tsakiyar baƙaƙen shanu turkashi. A tare boka Uddai sarki Kifiyan suka fice a cikin iblisan, ko da daƙiƙa biyu ba su yi ba shi ma sarki Shirkan ya fice ya ƙaraso gare su tabɗijam. Yayin da ya zamo saura Yarima Shafranu, sai ilahirin dakarun suka yanyame shi suka farmakan masa ta ko'ina. Ƙir ya fice sai wani dakare ya sari ƙafar dokinsa, dokin ya durƙushe, shi da Yarima Shafranu suka zube a ƙasa. A lokacin ne kuma farin dutse ya ɓace, haske ya gushe, duhu ya mamaye ko'ina. Yo, faruwar hakan ke da wuya, sarkin bokaye Udai ya kwarara ihu, ihun da ya karaɗe ilahirin dajin baki ɗaya. Yayin da aka kafta mai Yarima Shafranu sara shi da dokinsa, sai dokin nasa ya durƙushe ƙasa. Gayyan dakarun hatsabiban aljannun suka yi kansa da niyyar yi masa rubdugu. A wannan lokacin ne kuma hasken farin dutsen da sarki Kifiyan ya jefa sama ya ɗauke, duhu ya mamaye ko'ina. Mahaifin Yarima Shafranu ya kwarara ihu ya yi nufin juyawa ya koma cikin duhun domin agaza ma ɗansa, amma sai sarki Kifiyan ya daka masa tsawa ya ce, kai mahaukaci, ka sani muddin ka kusanci wannan baƙin duhu to kai ma ka hallaka kamar yadda ɗanka ya hallaka a ciki. A fusace boka Udai ya ce, ƙarya ne, lallai ɗana ba zai mutu ba muddin ina raye, domin ni ma fa hatsabibi ne. Ya zare wata farar takobi mai tsananin haske ya yi ƙundumbala ya afka cikin baƙin duhu jar uba. Duk da cewa takobin nasu na tsananin haske, amma yana faɗawa sai aka daina ganin komai, amma kuma ana jin sautin sara da suka da kuma ihu da kururuwan fitar rai da ƙaran haɗuwan takobi da takobi da karafkiyar makamai sun cike dodon kunni. Tabdijan. Hakan fa ya tada hankalin boka Uttalu da sarki Shirkan, suka zara idanu suna kallon baƙin duhun nan, ji suke kamar su afka ciki su kai ma abokansu ɗauki, amma tsoro ya hana su. Ganin haka sarki Kifiyan ya bushe da dariya ya dube su ya ce, kada ku yi gangancin faɗawa cikin wannan bala'i, lallai za ku hallaka. Ku sani boka Udai da ɗansa sun halaka, kawai ku zo mu cire tafiya kar uba. Ai yana rufe baki sai aka saki wani ihu gami da tsawa da walƙiya mai razanarwa. Tsawon da walƙiyan sun karaɗe ilahirin dajin turkashi. Yayin girmawan hasken tsawon ne suka hangi boka Udai ɗauke da ɗansa Yarima Sharanu a kafaɗarsa, jini na tsiyaya, ga takobinsa, sannan ga tulin tarin gawawwakin iblisai fiye da ƙirga, da Yarima Shafranu da boka Udai dukkansu sun yi jina-jina. Yo, hakan ya yi matuƙar ba sarki Kifiyan mamaki.
Domin a iya saninsa, a iya tarihin da ya ji na wannan shaiɗanin yanki, babu wani mahalukin da ya taɓa ratsa gurin sau biyu. Kafin ya gama mamakinsa, tuni Boka Udai ya iso gare su. Tabɗijam! Sarki Kifiyan ya zuba masa idanu tamkar ya ga baƙuwar halitta a duniya. Can ya kurma ihu ya dafa kafaɗan Boka Udai ya ce, "Kai shu'umi, tabbas na yarda kai ma hatsabibi ne, sannan na yarda da jarumtakarka, amma fa ka sani dajin Kandahar ya zarce saninka, kuma ka sani duk hatsabibancinka abokin gabarku Yarima Furna ya dama ka ya shanye, domin kun samu damar shigowa wannan daji ne a dalilin shigowarsa, domin a baya kafin shigowarsa dajin baya ratsuwa, amma sakamakon karya tarin dajin da Yarima Furna ya yi shi ne baƙar aljana ta samu damar kawo ku fadata, haka da wannan dama ne farar aljana ta samu damar kawo abokan gabanku su Jaruma Sahana cikin dajin Kandahar. Da sauri Sarki Shirkan ya kalli Sarki Kifiyan ya ce, "Kenan su ma suna cikin wannan jeji?" Jin wannan tambaya sai Sarki Kifiyan ya bushe da dariya, a ƙarshe ya ɗaure fuska ya dubi Sarki Shirkan ya ce, "Ya dai, ko ka tsorata ne ka ji cewa wacce ka kashe mata miji tana kusa da kai?" Sarki Kifiyan ya murmushi ƙeta ya ce, "Lallai fa ka kula, domin Jaruma Sahana na ɗan jin ƙunan kisan da kai mijinta. Tabbas ranta ba zai samu natsuwa ba har sai ta datse kanka ta ƙone gawarka." Cikin kakkausan murya Sarki Shirkan ya ce, "Kamar yadda take neman fansa a kaina, ni ma haka nake nema a kanta, domin ta kashe min jama'ata masu matuƙar yawa. Ita ce ta sare kan wazirina da kuma sarkin yaƙina waɗanda dukkansu 'yan uwana ne na jini." Ya ɗaga hannayensa sama ya kwarara ihu ya ce, "Ni ma ina jiranta, ko yau ko yanzu, a duk lokacin da muka sake arangama da juna, na rantse sai na datse wuyarta." Sarki Kifiyan ya kama babbaka dariya, a ƙarshe ya ɗaure fuska ya dubi Sarki Shirkan ya ce, "Da kyau namijin maza, haka ake son maza da alwashi. Ka adana fushinka sannan ka yi tattalin fansarka, domin lokacin kece raini na nan zuwa." Daga nan ya ɗaga murya ya ce, "Kowa ya shirya, za mu ci gaba tafiya. Lallai a cikin kwanaki 3 nake so mu isa ƙoƙon Dailus domin aiwatar da buƙatanmu." Yana rufe baki ya kaɗa linzamin dokinsa ya fita a guje. Boka Udai, Yarima Masharanu, Sarki Shirkan da Boka Utaru suka rufa masa baya cikin duhun dare mai ban tsoro. A can sansanin Funarawa kuwa, bayan gari ya waye sun ci abinci sun kuma sha abin sha, sai suka yi ɗamara suka tsayu a baƙar Sahara. Yarima Furna ya kalli jama'arsa ya ce, "Abokai, ku sani a halin yanzu tamkar muna gaɓar mutuwa ne, tabbas ba ma tabbacin rayuwa, domin gaba da baya, dama da hauni, maƙiya ne kewaye da mu kuma za su iya farmakanmu a kowane lokaci." Ya ci gaba da cewa, "Maƙiyanmu suna da yawa a cikin wannan daji, amma mu kuma abin harinmu ɗaya ne, wato Gimbiya Ilfiya da rundunarta. Tabbas mu ita ne abin harinmu, domin babban burinmu mu ƙwace tsohuwar masarautar Sautar a hannunta, wanda hakan daidai yake da yaƙin duniya." Ya ɗaga murya ya ce, "Ku sani ya ku abokan tafiyata, karo da maza ba daɗi, amma ya zama dole sai mun kara." Ya yi tsawa, dakaru suka amsa, ya juya ya kalli yamma ya ce, "Ku biyo ni, za mu tunkari mutuwa." To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Karagar Izza, littafi na huɗu na marubuci Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Marubucin ya ce ga wata 'yar sanarwa a yi maku. Ta ce, to abokaina, masoyana, masu bibiyan wannan littafi, da yiwuwan in koma da wannan littafi sabon group ɗina mai suna Zugar Maza. Za mu yi hakan ne domin haɓaka sabon group ɗin, saboda haka sai ku nemi group mai suna Zugar Maza domin jin ci gaban wannan ƙayataccen labari. To jama'a, kun dai ji ɗazun nan an kira muku sunan wani sadauki wai shi Jarumi Shanwilu, wanda ya yi yaƙi a cikin duhu da dakaru na aljanu sama da 70,000, kuma ya kashe su, ya karkashe su. To wannan labari yana cikin littafin Zugar Maza, kuma shi wannan Zugar Maza ana kan posting nashi a group ɗin Facebook mai suna Zugar Maza, littafin yaƙi na Ismail Abdullahi Abdullahi Abdullahi. Duk mai son shiga wannan group ɗin zai tura katin ₦100 ta wannan layi, ba zan kira muku sunan lambar 0701903.
5969. Zan ƙara karantawa da Hausa: 07019035969. Duk mai son karanta littafin Zugar Maza, littafin Zugar Maza ba irin littattafan da kuka sani ba ne aka yi su a baya. Wannan littafi ya kere wannan da muke karanta muku, wato Karagar Izza, ya kere littafin Sarauniya Jiha, ya kere littafin Dakarun Mutuwa. Kai, wannan littafi bari nake tunanin ma marubucin bai taɓa yin rubutu ƙayatacce wanda ya sha aka sha gwagwarmaya a cikinsa ba. Lallai zan samu lokaci in ɗauko muku wani ɓari kaɗan in karanta muku domin dai in ɗan lasa muku zuma. Sai so sai ku je can wancan group ɗin na Zugar Maza ku ƙarasa. Insha Allahu gobe za ku ji mu ci gaban littafin Karagar Izza. So jama'a, kada a manta, kuɗin shiga group ɗin ₦100 ne. Idan ka tura ₦100 ta wannan lambar da na karanta ɗazu, sai ka je Facebook ka searching Zugar Maza dandalin littattafan yaƙi, ko kuma ka searching ni sunana Shuraihu Usman, kai mun magana. In na tabbatar da ka biya, insha Allahu za a sa ka a cikin wannan group ɗin. So mun bar ku lafiya, amma kafin nan kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alamun ƙararrawa domin a riƙa samun littattafanmu da ma dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.